Fatimatu a fada ka daura shi yau ga dokin yaki ya sauka daga inna ma amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. An ana nan shi ne birnin Tabuk gurin gaba. Madina, abin da zan ba ku labari yau na yi armar yaƙi, kowa ya biyo bayana inda ko fatan dokin nan na da taka ku taka da ku da dawakanku ku hallaka sai mata kuna a taka ku. Wanda ya tafi gabana zan kaɗe shi da ƙirjin doki na sai mata kuna a taka shi. Wanda bi dama ta ƙirjin doki na taɓa shi san hauka. Wanda ya bi hauni na in ka doki na ta taɓa shi ya lalace. To har nan sai ki alƙawar kamar yaƙi ya fito daga cikin birnin Madina ya tashi dokin nan a gudu suna gudu ba su fasa ba. Ya kan raina gudun dokin nan nasa ya sauko kuma yana tura shi dan gaggawa. Zuwa can iska ta dawo ta so kuma sai Ali ta ce masa ya Ali bin Abi Talib usu bin gurgan zai sauri galibi zan koma gurin Annabi Muhammadu in je in same ka in ce ciwon idan nan naka ya warke, zancen yaƙi ne ba za ka yi ba kaki. Sai ya ji Ali sauko da kan dokin ya daura dokin da sun dingira ta ya kafaɗarsa ya kuma zara sai kan takobin sai ta iska a gaba. Iska tana gudu sai ya ji an abin iska mai sa ita da iska ta tsere sai na Ali. Ta je sansanin manzon Allah ta zauna zuwa can lasar sai manzon Allah ya kora dokin sai na Ali ya taho ya ce ai ko yau sai ya ji Ali na isa gurin yaƙin nan in Allah ya yarda. Sansanin nan na annabi suka ce ma'aikin Allah ai ka san sai ya ji Ali ba iska ne shi ba, yaya tafiyar nan ta kwana 40 ɗaya babu ka ce zan iya kare ta rana ɗaya? Manzon Allah shi to ai shi kenan. Zuwa can magriba ɗai ƙurar dokin na sai ya ji Ali ta iso sansanin manzon Allah. Rundunar yaƙin nan na annabi sai korata sai ka fashe. Annabi kira al'umma sai ce ku taru guri ɗaya al'umma ta, ai ba dokin yaƙi ba ne wannan, ƙurar dokin sai na da shi. Na ba ku labarin na ce yau sai ya Allah zuwa wurin yaƙin nan in Allah ya yarda. Suka koma suka taru guri ɗaya. Zuwa can sai ya ji Ali gabato sansanin na annabi ya ɗauki dokin ya jefa cikin jama'an da annabi Muhammadu suka sake korata suka fashe. Annabi sake kiran al'ummarsa ya ce ku taru guri ɗaya al'umma ta, ai ba dokin yaƙi ba ne wannan, ai na ce da ku yau sai ya ji Allah ya zuwa gurin yaƙi na in Allah ya yarda. Wannan dokin sai yana ne so ya gabato sansanin na annabi ya shiga cikin sansanin manzon Allah da dai iska ta duba ta ga sai na Ali ya iso sansanin manzon Allah sai ta farar ta tashi a guje ta je ta faɗi gaban annabi Muhammadu tana ka cece ni mai duniya da lahira ce ta na sarkin ma'aika in baka cece ni ba yau ga sai na Ali ya zo in ko da sunan ƙarin marwatan numfashi na. Sun ka zo na gurin annabi Muhammadu zuwa can sai ga Sayyidi Ali ya iso da ruwan sa manzon Allah shi sai na Ali yaya zan aike maka da jakadan alheri kai kuma ka gani ma ka saka masa da mugunta. Yace mai duniya Allah ya jika Ibrahim ai ni ba na wasa ni kuma ba a yi min wasa. Iska ta kawo min rai ne sarkin ma'aika cewa ce za ta zo gurin ka tare ni ciwon ido na yake zancen yaki ne ba za ku malaki ka san ku wannan abu ne manzon Allah ka bar nan sai ta annabi Muhammadu in ka ce masa a'a sai dai Ali ba rai ne sa na ga maka wannan maganar ba abin da sa na faɗa maka wannan maganar sai na Ali ai domin mu zo gurin annabi Muhammadu ne da sauri yanzu ba dan na ga ba haka ba yaya za a yi tafiyar nan da kwana 40 mu kare ta rana ɗaya amma na tuba kafi ne sarkin Allah ya ce to na yafe ki irka amma akwai sauran zance kin ga gobe in garin Allah ya waye za mu yaki da kafiran nan na Tabuka har ki yadda ki motsa kan Allah ka saki tayar mana da kura kin fi mana kafiran Tabuka in kika motsa kika tayar da kura kika rufe mana kafiran nan na Tabuka in muka gama karo da kafiran nan to za mu karo da kike ma iska ina shamsu rana gobe kar ki buɗe za mu karo da makafirta dan in kika buɗe daga cikin jama'an ta annabi wani ya gumi daga cikin mu in muka gama karo da kafiran nan to za mu karo da kike ma rana ina haɗa shi kishirwa gobe za mu yaƙi da kafiran Tabuka kar ki yadda ki kama wani daga cikin jama'an ta annabi Muhammadu makogoron ki idan kika kama wani daga cikin jama'an ta annabi makogoron ya bushe in muka gama karo da kafiran nan to za mu karo da ke ma kishirwa ina jirgin yunwa ke ma gobe za mu yaƙi da makafirta kar ki yadda ki kama wani daga cikin jama'an ta annabi goya mu shi sanyi ni ka salan karan kafiran nan in kama wani daga cikin jama'an ta annabi Muhammadu muka yi kasala da karan kafiran nan in muka gama yaƙi da kafiran nan to za mu karo da ke ma yunwa. Ashe ranar iska ba ta motsa ba, rana ba ta buɗe ba, Yunwa ma ba ta motsa ba, yunwa ma ba ta motsa ba, kalan ane da makafin tambayi. Kusa da sai ji cikin ma'aikin Allah ba na labarin yaƙin nan da ake da kafiran nan. Annabi shi sai na Aliyu kwanan ma 40 ɗaya babu ana karo da kafiran nan Tabuka ina zaune ban ga alamar mai doki shi kuma yaƙin ban ga alamar karewarsa ba. Sai ji cikin ma'aikin Allah da sarkin fatin na Tabuka ake yaƙi kwana 40 ɗaya babu baka ga alamar mai doki ba yaƙin kuma baka ga alamar karewarsa ba. To ka bani da kafiran gobe manzon Allah in garin Allah ya waye idan da doki yaƙi ya kare kan ma babu doki yaƙi ya kare in Allah ya yarda. Sai da cikin dare sai ya ji Ali ce to ma'aikin Allah tashi mu fada kafiran nan na Tabuka da sara kamar asubahi mun kare su. Sai ce to sai ji Ali in muka fada kafiran nan na Tabuka da sara in laila cikin garin nan to gawa da tamu da tasu Ba mu bambance miki manzon Allah sun san masallaci da mutane shi ta bambanta. In garin Allah ya waye mu zaɓi namu musulmi mu binne mu bar kafirai kuma fi jama'a a cikin jini suna kwance. Annabi ce a'a sai di Ali. Annabi na lallashin sai di Ali ya ce maza gida ka karo mana turki a dawo dokin da sai na Ali. Sai di Ali ce kai na zaman ka ko a hannu ma ai dokin ya kwana manzon Allah ai kwallon maza ma turki ne Alimu Rahman. Sai di Ali sai tashi ya gewaya bayan sansanin nan na annabi ya je ta ciyawa ya hura wuta ya dawo ya ce gidan mana kira mana sallah kaga alfajir ya keto. Gida ta shi kira kam kira sallah wuta ta wuce gari bai waye ba. Ya koma ya sake tara ciyawa ya hura wuta ya dawo ya ce kai gida maza kira mana sallah kaga alfajir ya keto. Gida ta shi kam kira sallah wuta ta wuce gari bai waye ba. Ya koma ya sake tara ciyawa isna ashara guri 12 ya hura musu wuta ga baki ɗaya ya faru a wajen kai gida kaga abin da nake gudu yau shi ne afku mun maka wannan ba alfajir ba ne ma ya fitowa ne fito gida me kake baka kira mana sallah ba? Sai da manzon Allah ya ba sai na ne yaya ka koma bayan al'umma ta ka tara ciyawa isna ashara guri 12 ka hura masu wuta ga baki ɗaya ka dawo cikin jama'a ta ka ce an maka. Sa'in nan yayi dariya ya ce ashe dai makin Allah ka gane ni amma dai duk da haka bila tashi maza ka kira mana sallah. To nan sai ji an sai sami na kira sallah 71 babu ta cikon 70 ne ce kira salatu. Ya ce to manzon Allah tun ga hubi na kira salatu ku tashi ni alwala mu ɗauke mu Allah ka samu koma kan ga kan nan namu akan ga kan nan za mu sallar da mun ce assalamu alaikum hadda wanda ya tabi mu fara kafin da muka sara. Daga nan sai suka yi alwala suka ɗauki algasa suka koma kan dawakansu suka yi sallah da sai suka ce assalamu alaikum ba su da canbi ba da sai ji alfai zaba ya saka wa kafirai tsawa dubu suka fada suka mace da baki ɗaya da ƙirjin dokin sai kada dubu da kafar dama ya shura dubu da kafar hagu ya shura dubu ya sa sai da kuma su kuma share dubu. Ya ila ne da gurin manzon Allah ya jinjina ya ce ma'aikin Allah ni ne kai kafirki kafiri labarin ki sallah mai tangadin maza daga ban ƙirji ni ne usulul lugani mai sabani galibi zakin mutan Madina wanda in yi tsawa zaki dubu ba ya iya komin ba ba za a mai kafiri ba ba annabi Muhammadu in dai mai kafiri ba to aljanna ce ba na ƙauna ni da Ibrahim. Ya koma ya sake daga wa kafirai tsawa dubu suka faɗi suka mace da ƙirjin dokin sai kada dubu da kafar dama ya shura dubu da kafar hagu ya shura dubu sa sai da kuma su kuma sa dubu. Kamun walaha sai ya kare sarkin sati na Tabuka sai ya bar mutum 12 shaida ne. To kafiran nan 12 sai ya amince to ma koma birnin Tabuka ku sai dan sarkin Tabuka ya harmar yaki ku ga masa masallata suna nan sun sauka bakin kogin nan nasa na Tabuka. Kafirai sun koma birnin Tabuka suka je gaban sarki suka gaisuwa suka ce to sarkin Tabuka yau mun haɗu da masallata daidai in za ka yi harmar yaki kai harmar yaki sarki in ba ka yi harmar yaki ba kai da masallata su shigo gurin nan to za su kare mu su kama ka su kare maka wannan bashinka yan matan da ke gaban ka yanzu za a kwashe su.